Daga yau dai gwamnatin Yobe ya ɗau mataki Na daga Alkur'ani.
na daga Alkur'ani.
A wani abu da ba kasafai aka saba gani ba, manyan alarammomi sun ɗaga Alkur'ani ko kuma kewaye Alkur'anin a wani mataki na yaƙi da masu lalata turakun wutar lantarki da kuma duk wani mai hannu wajen lalata wutar a Damaturu, babban birnin jihar Yobe.
Gwamnatin Yobe ba za ta yarda ba ana yi mar vandalizing din wutar lantarki gashi cikin state capital, cikin Damaturu.
Ɗaukar wannan mataki dai ya biyo bayan kammala gyaran wutar lantarkin a birnin na Damaturu, inda manyan alaramomin suka ɗaga Alƙur'anin da niyyar Alƙur'anin ya gani ko kuma ya ci duk wanda ke da niyyar lalata turakun wutar lantarkin.
Wanda suke wannan bannan su je su sayar, da mai sayarwa da mai kaiwa, duk da Ƙur'ani ya dube su daga yau. Duk wanda yake da a cikin wannan abun.
Kafin wannan gyaran dai, birnin Damaturu ya shafe kusan watanni 3 babu wutar lantarki, wanda kuma gwamnatin jihar ta Yobe ta jagoranci daga Alƙur'anin biyo bayan lalata turakun wutar lantarkin masu ƙarfin KVA 330 bayan kammala gyaran su. A ranar 15 ga watan Mayun shekarar 2024, gwamnatin jihar ta kammala gyaran turakun wutar lantarkin, waɗanda wasu da ba a san ko su wane ne ba suka lalata su a watan Fabrairu a kusa da ƙauyen Kasaisa da ke kan hanyar Gujiba. Mai baiwa gwamnan jihar Mai Mala Buni shawara na musamman kan harkokin addini, Baba Gana Kyari, ya bayyana matsayin gwamnatin yayin taron kewaye Alƙur'anin.
Gujiba Local Government da Gulani Local Government, tunda wannan part ɗin wannan area ne wannan abu yake faruwa, wannan kashi na biyu ne. Saboda haka me ya kamata mu yi? Mu daga Alkur'ani mai girma, kamar yadda yanzu mai kinindimi na mai martaba Sarkin Damaturu ya nuna muku Alkur'ani kuma ya yi jawabi. To wannan jawabin shine sako daga gwamnatin jihar Yobe. Da kuma kun ga irin asaran da gwamnatin tarayya take yi na wajen rectifying na wannan wuta, tare da kuma haɗin gwiwan gwamnatinmu na jihar Yobe. Miliyoyin da aka kashe Allah ya sani, amma shi mai girma gwamna ba damuwansa ya kashe wannan kuɗi ba ne. Yanda al'umman jihar Yobe suka shiga halin kakani kayi tun daga watan Ramadana har yau, gashi nan mun shiga watan Hajji babu wuta. Wannan yana nuna cewa an daga Alkur'ani mai girma. A jawabin da mai kinindimi na mai martaba Sarkin Damaturu, Alhaji Liman Alhaji Mali Damaturu ya daga, muna cewa wannan Alkur'ani Allah ya ga girmansa da darajansa, ya bi kadunmu akan wannan aiki. Ga nan gaba duk wanda zai yi wannan aiki, Allah muna roƙonka don girman Alkur'ani, Alkur'ani ya bi mana kadu. Ma'aikatan nan kowanne iri ne, mu ba mu san su ba. Abubuwan da yake faruwa a social media ba za mu yi capitalizing da shi ba, amma Allah ya san abin sarari da abin ɓoye. Nan gaba duk wanda ya tamfarin ɗin wannan wuta ko kuma masu tamfarin ɗin kayayyakin wuta daga cikin garin Damaturu don al'umma su shiga halin kakanikayi, to Alkur'ani mai girma ya bi mana kado. Wannan shine makasudi na zuwanmu da dukkan sojojinmu da vigilante group namu da sauran jami'an tsaro da kuma shi babban mai baiwa gwamna shawara kan harkokin tsaro da ni kuma mai bada shawara akan harkokin addini. Wannan shine ya kawo mu wannan Kasaisa, wanda gashi nan kuna gani wayan nan, kowa ya gani sabon siminti za a gan shi, na gabansa ma sabo ne, su ne wanda aka yi vandalizing nasu. To muna roƙon Ubangiji Allah don girman Alkur'ani, don darajar Alkur'ani, Allah ya bi mana kado, Allah ya mana kariya da wannan al'amari.